Ganin za mu ninka sojojin da muke da su aƙalla sau huɗu. Muna sa ran sojan Najeriya ga baki ɗayansu a cikin shekarun da za mu muna mulkin, Allah yarda, mu kai su kimanin miliyan 1.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku cikin shiri na musamman mai taken Sabuwar Najeriya. A yau mun samu ganawa da ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, wanda tsohon ɗan majalisar tarayya ne kuma tsohon lamba biyu a majalisar tarayyar Najeriya, tsohon ɗan kwamitin Niger Delta, tsohon ministan tsaron Najeriya, tsohon gwamna har karo biyu, kuma tsohon sanata, yanzu haka kuma ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka ƙaddamar da manufofin yaƙin neman zaɓenka wanda idan Allah ya baka dama za ka aiwatar. Wane irin ƙwarin gwiwa kake da shi a yanayin yadda al'umma suka karɓi wannan manufofi naka?
To, jama'a, assalamu alaikum. Na farko ina so in fara da godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta 1 ga watan 11 shekara ta 2022. A wannan rana, rana ce wacce muka fito da tsare-tsarenmu da shirye-shiryenmu a cikin kundi wanda muka rubuta na yanda muke ganin za a tafiyar da harkokin gwamnati in Allah ya bamu nasara. Amma kafin wannan, na son ɗauki damar gode wa al'umma gabaki ɗaya na Najeriya, musamman mutanenmu na jam'iyyar NNPP, jam'iyyar sabuwar Najeriya, kuma jam'iyya mai alama ta kayan marmari a wannan ƙasa tamu Najeriya. Musamman kuma wanda suka samu dama suka zo a wannan taro da aka yi jiya, sannan kuma gashi yau ma aka je aka yi. Wannan sai mu gode wa wannan al'umma saboda kowa shi ya kawo kansa, kowa shi ke kula da shi ko ya kula da kansa a wannan babban birni na Abuja. Kuma cikin yarda Allah su ne waɗanda suke mai da kansu ko za su mai da kansu gidajensu kuma cikin farin ciki da jin daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin gudunmawa wanda al'umma suke bayarwa domin kawo canji na ƙwarai a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan kundi da muka ƙaddamar kundi ne wanda yake nuna dalla-dalla matsaloli da kuma dalla-dalla na yadda za a yi a warware waɗannan matsaloli. Muna godiya ga Allah, musamman mun yi maganganu masu yawa masu ƙarfin gaske akan harkar tsaro. Tsaro a wannan ƙasa ya damu kowa, har muna Abuja. An kai matsayin da yanzu manya-manyan ƙasashe irin ƙasar Amurka da ƙasar Turawa, ƙasashen Turawa duka suna kwashe mutanensu suna tafiya da su gida saboda tsorata, musamman bisa ga abubuwan da suka sani. Wannan abin takaici ne kuma abin damuwa ne a gurinmu gabaki ɗaya. Kuma wannan rashin tsaro ya shafi tattalin arzikin ƙasa, wanda mutane ba za su iya zuwa su yi noma ba, mutane ba za su sai kaya daga wannan gari su je su sayar a wancan gari ba. Mutane tsoro suke ji ma su je su yi waɗansu ma'amaloli a da yawa daga cikin sassan ƙasar nan, musamman a nan arewa. Wannan abin takaici ne, yanayin da ake kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san laifin da suka yi ba, kuma ba su san ma wanda suka yi wa laifin ba. Ƙasa wacce take ake sace mutane, ake tafiyar da su gurare wanda a lokaci mai wahala irin na damuna, irin na sanyi, irin na abubuwa sauro, wannan abubuwa ne wanda yake da rashin jin daɗi. Hanyoyi sun zama cikin haɗari. Jirgi, kaga abubuwan da suka faru a kan jirgin ƙasa da yake tafiya daga nan zuwa Kaduna. Jirgin sama ma akwai haɗari domin mun ga yadda abubuwan da aka ce sun faru a airport ta Kaduna da sauran abubuwa marasa daɗi. Wannan shine ya sa muka ga ba abin da za mu mai da ƙarfi a kansa kamar harkar tsaro. A matsayina na tsohon minista na tsaron Najeriya, a matsayina na wanda na samu dama na je ƙasashe inda ake fitintunu irin wannan, irin su Sierra Leone a wancan lokaci, irin su Liberia, irin su Darfur da take Sudan da sauran ƙasashe waɗanda suke muka ziyara wanda suke fama da rigingimu, daga ciki har da ma ƙasashen Turawa a wancan lokacin. Wannan shi sa muka fito da tsari na musamman cewar ga matsalar da ake ciki, ya za a yi.
Babban abin da muka yi shine mun duba yawan sojojin Najeriya, mun ga ba su isa ba. Muna da soja na sama da na ƙasa da na ruwa yanzu kimanin 250,000 gabaki ɗayansu. Abin da muka yi estimate wanda muke buƙata, wanda za mu yi amfani da su a wannan ɓangarori guda uku, na ruwa, na ƙasa, na sama, da kuma yanzu mun buɗe sababbin wurare wanda za mu sa a boda, iyakar ƙasarmu da ƙasashen da suke kusa da mu, da wanda za mu sa wanda za su kula da daji, da wanda za mu sa waɗanda za su yi ayyuka daban-daban a guri a cikin ruwa, wanda za su kare abubuwan da muke da su, musamman na abin da ke ya shafi ma'adinai ko na ce fetur da muke da shi a ruwa. Dukkanin wannan muna ganin za mu ninka sojojin da muke da su aƙalla sau huɗu. Muna sa ran sojan Najeriya gabaki ɗayansu a cikin shekarun da za mu muna mulkin, Allah yarda, mu kai su kimanin miliyan 1. Wannan a namu lissafin shine wanda muke ganin zai sa cikin ɗan lokaci kaɗan a yi maganin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Yaran nan muna nan muna tare da su, masoya ga su nan, muna ganin su yayin da muka tafi kamfen. Da yawa daga cikinsu saboda ɓacin rai ma sun shiga shaye-shaye, da yawa daga cikinsu sun shiga yin abubuwa marasa kyau. Amma mu mun sani in muka ɗora su a kan layi kamar inda muka yi a Kano, da yawa daga cikin matasanmu wanda suke ayyuka daban-daban a Kano yara ne wanda suke masoya, wanda suke yin abubuwa marasa daɗi saboda ɓacin rai, wanda muka gyara su muka ɗora su a kan layi. Wannan ɗaya da kenan daga ciki, da kuma harkar abin da ya shafi kula da su, su kansu da iyalansu sojojin, da abin da yake ya shafi kayan aikinsu na sawa, da abin da yake ya shafi kayan aikinsu na yin aikin da aka ɗora su a kai na zaman lafiya, da dukkanin abin da ya kamata, muna ganin shine abin da za a yi na fari. Kuma mun shigo da tsari irin da wanda muka yi na Kano na CRC. A nan mun ce CPRC, Community Participation and Reorientation Committee. Za mu yi shi a kowace ward a Najeriya. Kowace ward, ward da muke da ita, muna da ward 8,809. Kowace za mu je mu kafa wannan kwamiti kamar yadda muka yi a Kano. Sarkin da yake wanda ya fi girma a wannan ward yana ciki, shugaban jam'iyyarmu yana ciki, NNPP, shugaban ɗaya jam'iyyar yana ciki, liman ko kuma pastor, ko muna cewa da turanci clergy, wanda suka shafi Krista, ya danganta a ina ne, shi ma yana ciki. Akwai philanthropist wanda yake kula da al'umma, wanda yake taimaka musu, yana ciki. Tsari ne dai na mutum 11 wanda muke sa ran Allah da tun daga ward za mu yi, a local government za mu yi, a jiha, a ƙasa kuma za mu sa shugabanni na addinan nan na Musulunci da na Kirista na kan su kuma su ne za su zamanto shugabanni. Sannan kuma za mu sa sauran shugabanni irin su, za a ɗauki ɗaya daga cikin IG IG, za a ɗauki ɗaya daga cikin shugabanni wanda suka rirriƙe ma'aikatu da sauransu. Su ma nan za mu sa su mutum 11 ne wanda muke sa rai za su zama masu kula da wannan ɓangare na CPRC. Dukkanin abin da yake duk gwamnatin tarayya a tsarinmu ita ce za ta ringa aika da kuɗi lokaci-lokaci. Za ta ringa aika wa'annan ward ward. Su kuma wa'annan ward ward su muke sa rai in Allah ya yarda za su duba me ya dame su a ward ɗinsu. Waɗansu za su ce makarantarsu ta lalace, sai su gyara. Waɗansu za su ce asibitinsu ya lalace. Wasu za su ce kwalabatinsu ta lalace. Wasu za su ce ba su da malamai, za su ɗauko malamai wanda za su koyar da 'ya'yansu. Kowa dai da irin abin da ya dame shi, ba za a je a gaya musu cewar gashi ba. Kuma a cikin wanda suke kamar yadda muka yi a Kano, wannan shugabanni na addini su za mu sa masu zama ma'aji na kuɗaɗen nan domin tabbatar da cewar an yi abin da yake na gaskiya. Saboda haka mutane a ƙasa za mu tabbatar da cewar mun ba su dama sun yi abin da yake ya dace. Muna da ƙananan hukumomi, muna da gwamnatin tarayya da na jihohi, amma duk inda ka shiga, musamman arewa, makarantunmu a lalace suke. Duk inda ka shiga makarantun nan ba malamai, ba kayan aiki. Duk inda ka shiga gashi nan. In muka ce za mu bi ta tsarin wannan shugabanci na muke da shi a halin yanzu, Allah kaɗai san da za mu gyara makarantunmu.
Kuma wannan tsari za mu yi shi ne kamar temporary, ko kuma in ce lokacin da mu muke gwamnati za mu tsayar da wannan tsari. Wasu kuma idan sun zo kwamitoci ne dama suna da wata dabara sai su yi. Saboda haka wannan kwamiti shi za mu yi amfani da shi mu yi zaɓo mana wa'annan sojoji mutanen kirki wanda suka sani daga gurinsu. Su za mu sa kula ko ci da 'yan makaranta ko ba su uniform ko abubuwa kamar da muka yi a Kano, haka za a yi. Kuma bayan wannan kuɗi da za mu ba su daga gwamnatin tarayya, za mu kira ga dukkanin al'umma kowa ya koma ward ɗinsa. Za mu kira ga al'umma da cewar waɗanda suke da taimaka masu hali su ta taimaka a ƙasa domin mu gyara ƙasarmu. Kuma akwai kuɗaɗe da yawa waɗanda ƙasashen duniya suke bayarwa da kuma manya-manyan ƙungiyoyi na duniya suke bayarwa. Duka za mu sa wa'annan kuɗaɗe domin kula da al'ummar da suke ƙasa. Wannan shine babban tsari. Kuma akwai harkar ilimi. Ilimin nan makarantunmu mun gane yanzu muna da yara sama da miliyan 20 waɗanda suke ake cewa out of school, ba sa makaranta. Wannan ya dame mu ƙwarai, musamman ma kuma yawancinsu duka a arewa ne. Mun yi lissafi za mu sa azuzuwa waɗanda suke kamar kimanin 500,000 wanda muke sa rai za mu sa su. In muka yi, mun yi ƙiyasi da farko wajen yaro 40 muke da buƙata za mu sa a kowane aji. In ka lissafa sau 500 zai baka irin wannan miliyan 20 ɗin da ake magana, wanda kowace ward mun yi lissafi a kuɗin goro za ta sami kamar aji guda 40. Wannan in muka samu wa'annan a lissafi da ƙididdiga da masana suka gaya mana, in Allah da duk wani ɗan Najeriya zai samu aji. Saboda haka ne yaranmu kowa za a ba shi dama na ilimi, kowa zai samu dama kuma in ya gama iliminsa ya samu aikin yi, ya samu mutunci, ya samu daraja. Dukkanin wannan abubuwa na shaye-shayen nan a ƙasa da su. Kuma musamman mutane waɗanda suke cikin damuwa na suka shiga waɗansu abubuwa marasa kyau, waɗansu da yawa za ka ga ko 'yan bias ne da sauransu. Wannan shi ya sa muka fito da tsari na cewar babu wani mutum wanda yake za a nemi naira 1 daga gurinsa a kan a bashi fom ya cike ko ya yi jarrabawa. Wannan za ta zama kyauta ne, kuma mun kawo shi ne ba don masu, don mutane waɗanda suke ake asarar iliminsu da ƙwaƙwalwarsu a kan rashin kuɗin da za su sai fom. Kuma mu za mu ba da kuɗaɗe wa su wa'annan sassa domin tabbatar da cewar sun tafiyar da aikinsu cikin jin daɗi. Wannan ma'aikatu mu a gurinmu ba ma'aikatu ne na a je su nemo mana kuɗi su kawo wa gwamnati ba. A'a, ma'aikatu ne wanda za a ba kuɗaɗe su yi wa al'umma aiki. Haka ma shi kansa aikin gwamnati, ba yanda za ka je ko wata babban makaranta ko wani aikin gwamnati a ce sai ka sai fom. Za a yi kamar inda muka yi a Kano, wanda ya cancanta shi cancanta a ba shi dama ya cike fom, a ɗauke shi domin ya yi aiki ba da gudummawa. Duk wannan tsare-tsare mun kawo su ne domin tabbatar da cewar kowa an ba shi dama a ƙasar nan, kuma an kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bayan wannan akwai tsare-tsare da aka fito da su na mata, wanda yake irin haihuwa kyauta ɗin nan. In Allah ya yarda za mu tabbatar da matanmu sun haihu kyauta. Irin VVF ɗin nan, ciwon yoyon fitsari, dukkaninsu mun sa su, za a ba su magunguna, asibitoci kyauta a kula da su, da sauran mutane waɗanda suke mabukata wanda za su je asibiti ko kuma masu accident. In wani abu ya same ka a mota ba a san ka ba, sai a ce sai ka je ka kawo takardar 'yan sanda. Duk wannan mun ce wannan ba za mu a lokacin ba za a yi ba. Mutum, kowanne mutum, ko mai laifi ne kai, in ka shiga wani yanayi a kula da kai, ya so daga baya sai a zo a bi ba'asin cewar ga laifin da kake da shi. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke an duba. Kuma musamman wannan hanyoyi da muke da su na Najeriya, mun gane gwamnati ba ta da kuɗi, gwamnati ba za ta iya wannan aiki ba. Mun gane akwai mutane waɗanda suke da kamfanoni, suna nan yanzu in ka je Kano, in ka je Kaduna, in ka je Sokoto, in ka je ko'ina, suna nan da kamfaninsu. Yau babu aikin kwangila a local government, su ma ta kansu suke. Jihohi ma ba wani aiki da suke. Gwamnatin tarayya su ma ba wani aiki da suke. Saboda haka duk injina suna nan. Duk wa'annan kamfanoni za mu zo, waɗanda suke da sha'awar shigo cikin tsarin, Za mu kafa musu babban kamfani, za mu kawo musu tsarin shugabanci, za a yi abin da ya kamata a yi na zamani. Shikenan sai mu ɗauki hanyoyi mu ba su. In suka yi wannan hanyoyi, shikenan in suka gama, in two lane ne, in how many lane ne, in aka gama ɗaya a sa toll gate. Mutum daga Kano za ka zo Kaduna, don ka tsaya su guri ɗaya ko guri biyu ka ba da 'yan kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba, wannan na ganin ba abin damuwa ba ne, domin koma manyan ƙasashen masu arziki fiye da namu ma abin da suke yi kenan. Kuma wannan guraren za mu yi abin da ake cewa service station. A wannan guri za a checking ɗin motoci, a tabbatar da abin da kake ɗauka ba wani abu ne na laifi ba. Za a ba sa a wannan guri, za a yi ba da gidan mai, gurin kwana, gurin abinci, gurin sai da kayayyaki. Su ne muke cewa service stations, wanda za mu sa su a kan hanya da sauransu. Wanda su waɗanda suke da wannan kamfanoni za su zo su shiga cikin tsarin babban kamfani, a ba su shugabanci, a ba su dama na wannan babban kamfani. Wasu ma za mu iya ɗaukan su mu kai su ƙasashen maƙotanmu wanda suke suna da buƙatar irin wannan tsari, a yi musu waɗannan hanyoyi domin ci gaban wannan ƙasa da ƙasarsu gabaki ɗaya. To haka dai abubuwan suna da yawa. In ka duba tattalin arziki, yanzu an wayi gari man fetur da muke sayarwa. Lokacin muna gwamnati, ina minista na tsaro, abin da muke bayarwa, muke kaiwa kasuwa, miliyan gangan mai 2,200,000. Amma yanzu abin ya faɗi, ba wai rage mana akai ba, amma yanzu ba yadda za a yi a samu miliyan 1 ma, ba ta kaiwa miliyan 1. Duk ragowar man nan ba dina ɗibansa aka ba, duk mutane sun kwashe. Kayan Najeriya ya zama bitalman da sauransu. Wannan ƙasa musamman arewa muna da kayan arziki wanda suke na ma'adinai masu yawan gaske, wanda ya kamata su wa'annan wa'anda suke ciki yanzu suke yi na hannun nan cikin wahala, cikin haɗari, a saita su, a sama musu injina, a yi musu tsarin da yake za su je su fito da shi cikin jin daɗi, cikin daraja, kuma sannan ƙasa ta amfana da abin da ake. Duk wa'annan abubuwa ne wannan ƙasa za ta samu kuɗaɗe da yawa. Dan da yawa mutane za su ce ina za ka samu kuɗi? Sanda muka yi aiki a Kano ina muka samu kuɗi? Kafin mu je gwamnatin soja sun ci bashi ba iyaka. Shekara 4 muka biya ko muka yi aiki gagarumi wanda bayan shekara 8 aka ɗora huɗun nan aka ɗora 8 a sikeli, jama'a suka zo suka zaɓe mu. Ba goyon bayan gwamnatin tarayya, ba mu da gwamnatin jiha, ba mu da ta local government. Ai kaga aikin da muka yi ba ƙarami ba ne, amma ba mu ci bashi ba. Haka da muka zo kashi na biyu, shi ma ba mu ci bashi ba, amma mun zo mun tarar da bashi daloli miliyoyin ɗarurruka, muka zo muka biya su, muka bar Kano babu wani bashi. Ina son gaya maka cewar akwai kuɗi a Najeriya, akwai dukiya a Najeriya. Abin da muke fata shine a samu shugabanci na ƙwarai wanda zai tsaya ya jajirce, ya tabbatar da ya fito da amsar da ake so a wannan ƙasa a Najeriya.
Duba da yanayi na matsi na tattalin arziki, a gwamnatin da ke kai ta cicciyo bashi daban-daban, ga kuma manufofi naka tari guda wanda kake sa ran idan Allah ya baka dama za ka aiwatar. Ta ya za a iya biyan wannan bashin a ƙanƙanin lokaci kuma har a dawo a aiwatar da ayyuka?
Bashi ba za a iya biya a ƙanƙanin lokaci ba. Yanzu bashin da yake kan Najeriya ba wai biyan bashin ba ne, kuɗin ruwa ma ya fi kuɗin da duk Najeriya take samu a wata ko a shekara. Saboda haka ba ƙaramin aiki ba ne. Abin da za mu yi, za mu gaya musu ne cewar lallai a zo a zauna a duba a gyara yanda kuɗaɗen suke tafiya. Yanda za mu samu kuɗin da za mu yi aiki, ba yadda za mu ɗauki kuɗin Najeriya mu bayar ga baki ɗaya, mu ba mu da abin da muke da shi. Shi ma mai bashin wanda ke bin mu bashin ya san wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ke na gaskiya shine a zauna a duba nawa kuke bin mu, kaza ne, shikenan mun yarda, ko kuma a gyara guri kaza. In an yi wannan to shikenan mun yarda, amma a ɗaga mana ƙafa mu fara yin aiki, jama'a su samu sauƙi a Najeriya kafin a zo a ce za a sake shiga cikin wani yanayi irin wannan da jama'a kowa yake cikin bajuna.
Jama'a da yawa musamman talakawa suna ta koke-koke da ƙorafi a kan hauhawar tashin farashi musamman na kayan masarufi da kuma sutura da sauransu. Wane hanya za ka bi wajen dakatar da hauhawar farashi? Ana sa ran za a dakatar da shi ya tsaya ne ko kuma za a iya samun sauƙi ya sauka ƙasa?
Ai duk abin da yake faruwa shine yadda ake tafiyar da gwamnati, shi yasa gwamnati dala kullum take ƙarfi ko in ce naira take faɗuwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ƙasar da za a ce komai sai an shigo da shi. Abinci dai, abinci a Najeriya kamata yi ko ba mu yi komai ba a duniya mu kare Rai da mutunci da darajar da kayan al'ummar Najeriya, sannan kuma su samu abincin da za su ci da abin da za su sha da makaranta da abubuwa dai waɗanda suke na rayuwa muhimmai. Wannan shine abin da gwamnati za ta ya kamata ta yi. To amma in ka ƙyale komai ka sake shi, komai a shigo da shi, komai dala ake nema a je a so daga ƙasar waje a je a kawo. Har da ma maganar abincin, a ce a ƙasar nan ba mu da abincin da za mu ci, ai kaga akwai babban matsala. Yayin da aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, yayin da sojojinmu suka je suka shiga manya-manyan dazuzzukan nan suka samu wannan fili, masu gonaki suka tafi suka kama aiki wajen shuka abin da za a ci, to na tabbata in Allah ya yarda ita da kanta ma naira za ka ji ta tana yin sama, domin ai buƙatar ta ne. Abu ne da Bature yake cewa supply and demand. Abin da babu shi ana ta nema, dole farashinsa babu shi, dole farashinsa yi sama. Amma in yana nan babu masu buƙata da yawa, dole farashinsa ya sauko. Wannan shine abin da yake faruwa, kuma ni bana shakka ko guda ɗaya, kuma na tabbata duk wanda ma ya san mu, ya san inda muke yin abubuwanmu, wannan abubuwa da muka faɗa za mu yi in Allah ya yarda. Matsalar ta kawai Allah ya ba mu wannan dama, amma yin sa kamar an yi an gama.
Wace rawa za ka taka a kan ɓangaren harkar shari'a a Najeriya idan Allah ya baka dama?
To ai na farko dai ina so kasancewar da yawa da mutane da suke a prison a halin yanzu, wato bai kamata ma a ce suna prison ɗin ba. Ni kaina through foundation ɗinmu da muke da ita na Kwankwasiya, mun fitar da mutane dubbai. Akwai shekarun da yawa da muka ce duk wanda yake ana bin sa bashi ko kuma bashin da yake kansa bai wuce 50,000 ba, mun biya masa. Haka muka yi dukkanin a kurkuku da suke wannan ƙasa. Kuma ina kira ga al'umma wanda suke da dama su ringa bincikawa su ma, su ringa sanin su waye bayin Allah wanda yake wani abu, wani 5,000 ne ya sa yake kurkuku. Sai ka rasa mutane ko a kurkukun ya kamata wani ya biya masa 5,000. Amma yana nan yana zaune a gurin, babu wanda yake kula, saboda kowa bai damu da kowa ba, kowa kansa ya damu da kansa. Wannan abun baƙin ciki ne. Yayin da duk muka gudanar da abubuwan da muke son za mu yi, ɗan lokaci kaɗan za ka ga laifuffukan ma sun yi kaɗan. Ba magana ce kai ta yin kurkuku, kai ta yin kurkuku, kai ta yin kurkuku don mutane da yawa su shiga kurkuku ba. A abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ma ka hana ma laifuffukan. Kamar irin sace-sacen ne na ƙasa. Ba magana ce ta ka bari kawai shi kenan sai an yi a kai wata hukuma ana binciken mutum ba. A'a, ka hana shi. Ko mun yi a Kano kowa ya gani. Gwamnatinmu a jihar Kano kowa ya san mu muka kawo tsare-tsare irin e-payment ɗin wanda yake biyan kuɗaɗe a bankuna, irin su treasury single account wanda duk kuɗaɗen gwamnati a zuba su guri ɗaya, irin su tsare-tsare, irin su bankuna da muka yi irin na microfinance guda 37 da muka yi, da sauran abubuwa muhimmai wanda suke sun taimaka wajen tabbatar da cewar laifuffuka ba a yi su da yawa ba. Duk gine-ginen da muka yi na Kwankwasiya, na Amana, na Bandirawo, Ɗanladi Nasidi da Ibrahim Kunya da Zawaciki, ai duk mun yi su ne domin jama'a su samu, matasa su samu aikin yi, fulambobi, kafintoci da electrician da sauran su samu aikin yi. In mutane suka samu aikin yi, duk wannan laifuffukan za ka ga sun yi ƙasa. Amma yayin da mutum bai da aikin yi, ya shiga tun yana yin abubuwa na ƙwarai har ya koma shaye-shaye, har ya koma ɗaukan makamai yana bin mutane. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke gwamnati za ta iya maganin su, kuma in Allah da mu ma za mu yi maganin su a ƙasar nan, kuma ƙasar nan za ta zauna lafiya.
Your Excellency, a ƙarshe wane saƙo kake da shi ga al'ummar Najeriya a kan jam'iyyar ku ta NNPP?
To saƙonmu shine mutane ma su gane menene ma aka rubuta a cikin wannan kundi. Saboda interview irin wannan ta minti 30, awa ɗaya, ba za ka faɗi dukkanin abubuwan da aka yi. Akwai abubuwa waɗanda suke muhimmai, mun zauna mun bi diddigi duk wani abin da mu muka sani na harka na duniya duka mun ɗauko su, mun saita su, mun ɗauki abin da muke ganin zai taimakawa al'ummar Najeriya. Na farko a duba wannan. Na biyunsu kuma a duba irin abubuwan da muka yi a baya, tarihinmu da kuma yadda muke tafiyar da abubuwanmu, ya kasance mutane ranar zaɓe sun fito sun zaɓi jam'iyyar mu ta NNPP. Wannan jam'iyya ita ce jam'iyya ta ƙwarai. Wannan jam'iyyu guda biyu wanda muke da su na PDP da APC, kowa ya san sun kasa. Wannan ta yi shekara 16, wannan da yanzu gashi tana yin shekara 8. Dukkaninsu kullum kullum tafiyar lalacewa take kamar naira a wannan ƙasa tamu. Wannan abin takaici ne, shi muke son mutane su duba, su kawo mana canji na ƙwarai. Kuma wannan shine zai taimaki al'umma a samu ƙasa ta gari, Ƙasashen duniya su ɗauke mu da gaske muke, mu ma mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka muna kira ga al'umma da lallai su yi abin da yake ya dace. Kuma ina kira ga waɗanda suke zuwa suna sayan katuna na zaɓe, lallai su daina. Kuma ina jawo hankalin jami'an tsaro da hukumar INEC da dukkanin waɗanda abubuwan ya kamata da kotuna su tsaya sosai. Idan ba haka ba, akwai mutane waɗanda suke yanzu idonsu ya rufe. Waɗansu sun ɗauka yanzu ne lokacinsu, bayan kuma ba lokacin nasu ba ne. Wasu sun ɗauka wannan mulki gadonsu ne, kuma ba gadonsu ba ne. Wasu suna ganin in ba su suka yi ba, komai ma gara i lalace. Duk wa'annan muke so mutane su duba, inda yake daga ƙarshe cikin yardar Allah za a zo a zaɓi mutane nagartattu waɗanda suke za su riƙe ƙasar nan a cikin lafiya da kwanciyar hankali a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman mai taken Sabuwar Najeriya tare da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters tare da taimakon Suleiman Ibrahim Dawakin Tofa, Saifullahi Suleiman, Aminu Ofisa daga Gida Gida TV. Abir nake cewa tara sai wani lokacin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.